To, za mu tattauna akan abin da ya faru da Shafawali, da kuma abin da ya faru da Sarki Ali Nuhu, da kuma abin da ya faru da Nuhu Abdullahi, shi ma duk jaruman masana'antar Kannywood. To, da farko dai za mu tattauna akan abin da ya faru da Shafawali, kamar yadda mutane suke ta tambaya ko don tabbatar da me yake faruwa a kanta. Sannan kuma za mu tattauna akan ɗaya daga cikin masu fassarar India kuma producer na masana'antar Kannywood, turka-turka ɓangaren sa da jarumar da take ɓangaren sa ita ma. Sannan idan hali ya yiwu, za mu iya sa gyara akan Nuhu Abdullahi, jarumi shi ma a cikin masana'antar Kannywood, mu tattauna a kansa. Sai kuma turka-turka ta ɓangaren Sarki Ali Nuhu, ita ma magana ce mai zaman kanta, kamar yadda za ku ji labarai guda hudun nan za mu kawo muku su. To, da dama wasu mutane sun san Shafawali, ba jaruman masana'antar Kannywood kaɗai ne suke mu'amala da ita ba. Amma bambancin mu'amalar masana'antar Kannywood da wanda ba 'yan masana'antar Kannywood ba shine shura. Kamar yadda aka sani, Shafawali ɗaya daga cikin attajirai ce a ƙasar nan, ba ma a iya jihar Kano kaɗai ba. Shafawali bayyana ta a cikin bikin Hafsa Idris ko kuma bikin ya wajen Hafsa Idris da aka yi a wannan lokacin, da dama a nan mutane suka santa. Ma'ana dai wani abu ne kullalle, an daɗe ana mu'amala a tare. Amma bayyanar Shafawali shine bawa Shafawali dama a daidai wannan lokaci ta yi wannan gagarumin abin alkhairi. Akwai mutane da dama a duniya wanda idan bayyana su ta bayyana, to sai su fito su taimaka wa mutane, kamar yadda aka Shafawali a cikin wannan wata na azumi kuma ta ɗauko abin alkhairi ta dinga yi wa mutane, wanda da dama an samu inda suka irin waɗannan abubuwan abin mamaki, wanda kuma ba su taɓa yi ba sai a wannan lokaci. Malamai da dama suna sanarwa da faɗakarwa a cikin karatu da suke yi da kuma irin nasihohi da suke yi ga wayanda suke da dama su taimaka wa mabukata wayanda ba su da shi. Har suka yi wani wankan tsarki ma suka dinga nuna cewa kada fa mutum sai ya tambaye ka, kai kana ganin mutum ka san yana da buƙatar taimako, wani maƙocinka ne, wani kuma ɗan uwanka ne. A irin wannan yanayi Shafawali ta sa aka yi mata list na mutane da za ta taimakawa 'yan masana'antar Kannywood, wanda an ga yadda aka dinga rigingimun shinkafa akan wacce Nuhu Abdullahi ya raba, wanda hawa ta rigingimu ta faru bayan an raba wa mutanen Kano, an raba wa na Kaduna, sai aka raba wa na Jos. To, a cikin raban na Jos ne Nuhu Abdullahi ya raba wannan shinkafa, mutanen Jos suna ta godiya. Sai aka samu ɗaya daga cikin iyaye a cikin masu fitowa a cikin fina-finai ya fito ya kalubalanci wannan rabon, wanda yake cewa bai samu ba. Wani abin mamaki, centralizing aka yi ya aka yi, sai wanda aka bawa shinkafar, shi Talla Mai Fata kenan, ya fito social media yana sanar da cewa tabbas ya raba shinkafa, Nuhu Abdullahi ya bashi, kuma ya raba a cikin garin Jos. Ma'ana dai shi wanda bai samu ba, ma'ana rabansa ne bai tsaga ba. Kaga ba list aka yi ba, ba lissafi aka yi ba, dole kuma ya korafi, saboda ya kasance shi ma jarumi ne a cikin wannan masana'anta, kuma an raba wa jaruman da ma ba su kai shi ba, amma shi ba a bashi ba. Dole abin korafi ya korafi, idan an ji korafin nasa a iya bashi. Kamar yadda aka wasu da dama suna ta korafi akan Ali Nuhu a wancan lokaci, wanda kuma Ali Nuhun sai ya wanke wannan korafi, ya list ɗin wasu mutane da dama, duk dai akan fa abin duniya ake wannan ta taburza. Mai sauraro, kana jin mu. Shafawali ta raba shinkafa an samu, sakamakon da ba a santa ba, ta sanadiyar biki aka santa, kuma sai ta zo ta raba tirela ta shinkafa, al'umma da dama suka samu. Shi kuma Nuhu Abdullahi, ɗaya daga cikin jarumin masana'antar Kannywood, shi kuma ya amfani da wannan dama da wata kujera da Allah Subhanahu wata'ala ya sa ya rabauta da ita a cikin wannan mataki. Duk da dai an ga Nuhu Abdullahi shi ma ba wannan ba ne karo na farko da ya samu wannan mukami na federal gamma tun a lokacin Buhari, wanda an ga Abdul Mai Kwashewa, Abdul Ahmad kenan, ɗaya daga cikin furodusoshi na masana'antar Kannywood, ya taɓa yin haka a shekarun baya, ya zo da garwan mai da motoci na shinkafa trailer-trailer aka raba wa jaruman masana'antar Kannywood, ba a samu wannan ƙorafe-ƙorafen ba, wanda kuma ya raba motoci ta sanadiyar wani gwamna na Kogi ya karɓo a wajensa, aka raba wa 'yan Kannywood motoci da babura da kuma kuɗaɗe, wanda kuma suka yi masa waƙa ta takarar shugaban ƙasarsa a wannan lokacin. Irin waɗannan alkhairai da suke zuwa cikin masana'antar Kannywood fa har yanzu ana yin ha babba ha ƙarami, rigingimu ba sa ƙarewa saboda ba za ka iya wa kowa ba. Amma ya kamata a ce akwai list na kowane jarumi na cikin wannan masana'anta, idan abu ya zo a raba shi daidai da ya kamata. Idan ba a manta ba, Rabo da Rarara yake yi, yana raba naira 30,000 30 a duk shekara.
Wasu jarumai suna samun naira 50,000 50,000 a cikin masana'antar Kannywood, wanda ana kiran wasu jarumai ne, wasu kuma iyaye ne ma a cikin masana'antar, amma ana yin list ɗin mutanen da suke zama ba su da ƙarfi a cikin masana'antar ne. Kamar da wasu jarumai suka ce ana ba su naira 3,000 suna fitowa a fim, hakan ba zai sa su tara kuɗi ba, illa in suka yi transport suka sai abinci a gidajensu, to kuɗi ya ƙare. Irin waɗannan mutanen Rarara yake kira ake ba su waccan 30,000 ɗin da kuma 50,000. Duk da dai an samu wani ɗaya daga cikin furodusoci kuma jarumi a masana'antar Kannywood, an kira shi a ya ga cewa ga sanarwa ya zo ya karɓi kuɗi, ya ce to shi baya da buƙata, ba zai karɓi wannan kuɗaɗe ba saboda an ci zarafinsa da aka zo aka sa Aisha Humaira, matar Rarara, a lokacin ma ba matarsa ba ce, tana ɗaya daga cikin dai manyan ma'aikatan kamfaninsa, ita yake sa take yin list kuma take karantawa a bidiyo ake tallata abin a duniya. Hakan ya sa shi bai masa daɗi ba, ya ga bidiyon yana yawo an lissafa sunansa, ma'ana dai Sa'idu Gwanja kenan. Ya ce bai yadda da wannan abin ba, wannan abin kamar cin fuska ne da cin zarafi, dan za a bashi naira 30,000 sai an zo a yayata shi a cikin social media, kuma ta nan ne ma za a kira shi, ta nan ne zai gani, ta nan ne zai karɓa. Da Aisha Humaira a wannan lokacin irin sanarwar da take yi tana cewa duk wanda ya ji sunansa na ambata namiji, to wajena zai zo ya karɓa a ofis ɗina, wanda kuma ya ji mace ce ta tafi wajen matar Rarara ta je ta karɓa. Hakan dai aka dinga wannan turka-turkar, wasu kuma suke ganin ya kyauta saboda cin zarafi aka yi masa, an nuna cewa bai isa ba. Wasu kuma suna ganin cewa Sa'idu Gwanja bai kyauta ba saboda ba shi kaɗai ne aka zayyana sunansa a cikin social media ba. Wasu kuma suke ganin ai sanin ciwon kai ne ya sa yi magana. Wala Allah waɗanda suke rububin karɓa an faɗi sunan nasa a social media ba su san kansu ba ne. Ana cikin watan turka-turka ta cewa Nuhu Abdullahi ya fito ya yi abin alkhairi, sai kuma aka dirar wa Ali Nuhu cewa Nuhu Abdullahi dai abubuwan da yake yi ya tona wa wasu da dama a masana'antar Kannywood asiri, saboda akwai masu irin waɗannan damammakin amma ba sa yi. Amma shi kuma damar tasa ma bata kai ta kawo ba, ya taimaka wa dukkan jaruman da suke cikin wannan masana'anta ta Kannywood, masu fitowa a cikin fina-finai da wanda ma ba sa bayyana a cikin fina-finai. Kuma ya yi wani shugabanci, a wannan shugabancin ne ake samun yin nazari a gano mutanen da ya kamata a taimakawa a cikin masana'antar a kuma taimake su. A wannan shugabancin su kansu shugabannin su haɗa 'yan social media ma a cikin layin na Nuhu Abdullahi. To wannan kenan. Ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, jarumi kuma furodusa kuma mai fassarar India, Abdulrazak Sultan kenan, wanda aka ga yayi fasta cewa shi ma zai fito siyasa, wanda idan dai za a ba da shawara da dogon nazari da Abdulrazak ɗin zai yi tunani da bai fito wannan takara ba. Wanda Abdulrazak ɗin shine ya fito da wannan jaruma ko kuma ya dawo da ita, Bilkisu Shema, bayan Bilkisu Shema ta yi wancan barin zance ko kuma ta yi barin location lokacin da Sarki Ali Nuhu ya kira ta zai saka ta a cikin wancan fim ɗin tare da ɗaya daga cikin mawaƙa Umar M Sharif, wanda kuma bata samu damar zuwa ba, aka samu waccan matsala. Maryam Yahaya ta hau gurbin nata, hakan ya bawa Maryam Yahaya dama ta yi tashi ta yi shura a cikin masana'antar Kannywood. To Abdulrazak Sultan ɗin bayan wani dogon lokaci akwai jaruma Bilkisu Shema kamar yadda kuke ganin ta, ta yi iya fina-finan bayan wancan abin da ya faru da rashin bayyana a cikin wancan fim ɗin mai suna Mansur, wanda Ali Nuhu ya shirya, kuma dukkan jaruman da suka bayyana a cikin fim ɗin sun tsira. Idan aka ce sun tsira a masana'antar Kannywood, to sun zama manyan mashahuran jarumai kuma ana damawa da su. Umar M Sharif da Maryam Yahaya da wasu jaruman da dama. Hakan dai da Bilkisu Shema ta yi wancan barin location, wacce dama ta bare mata a lokacin da Sarki Ali Nuhu yake ta kiranta a waya, waya tana cikin jaka bata gani ba, take canza jarumar fim ɗin. To wannan Abdulrazak ɗin ya dawo da ita a wannan kalar a cikin fim ɗin So, kuma ta ɗan fara karɓuwa a wajen mutane, amma duk da haka dai bata kai wancan ƙarfi irin wanda Sarki Ali Nuhu ya yi yunƙurin saka ta a ciki ba. A iya cewa dai ba rabanta ba ne, raban na Maryam Yahaya ne. Sai a ga Abdulrazak Sultan ɗin da ya fito takara shi ma a ɓangaren sa, wanda idan aka yi nazari cewa Iyantama Hamis kenan, Hamis Lami da Iyantama ya taɓa fitowa takara, banda cin zarafi da aka dinga yi masa kasancewar jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood kuma producer ne. Miyagun maganganu ba sa faruwa sai ka shiga siyasa. A nan ne fa za a dinga tona maka asiri filla-filla da ƙage da sharri da makirci.
Wanda kuma banda shi ma akwai wani ɗaya daga cikin furodusoshi, Nura Hussein, shi takarar ma ya ci. Mutanen unguwa suka dinga bore, suka ce ɗan fim ne, sai an cire musu shi. Yana ji yana gani a yaka sai haka Nura Hussein ya haƙura da waccan kujera. To ga Abdulrazak Sultan ya yi fassarar Indiya, zai fito da kuɗinsa zai shiga takara. To ankar akwai labarin dalilin korar Sani Musa Danja daga cikin masana'antar Kannywood, wanda dai mun yi labarin kuma a cikin wannan tasha. Za ku iya searching ɗin wannan bidiyo, za ku gan shi yana nan. To ƙarshen labaran kenan, kamar yadda za mu kawo muku cewa za ku iya searching ɗin waɗannan manya-manyan bidiyon da manya-manyan labaran da muke takama da su a cikin wannan tasha, wanda da dama jaruman masana'antar Kannywood ma suna bibiya wannan tasha don kallon irin waɗancan bayanai da muke kawowa. Mun kawo muku wasu abubuwa da suka faru a cikin masana'antar Kannywood a cikin wannan tasha. Akwai dalilin mutuwar jarumai guda biyu mata wanda Sha'ibu Lawan Kumurci ya aura suke mutuwa. Wayannan matan jarumai ne, an san su, an san fuskokinsu, kuma duk Sha'ibu Lawan Kumurci ya aure su, kuma da Allah ya musu rasuwa. Mun kawo dalilin da ya sa ya faru, ba kuma tonan asiri ba ne, gaskiya muka faɗa, sai dai mutum bai ji daɗi ba sai ya zuba a guje. Sannan mun kawo dalilin haukacewar darakta na masana'antar Kannywood, wanda ba a taɓa yin irinsa a masana'antar ba, ya haukace tuburan, kuma jarumai suka ci gaba da fina-finansu, furodusoshi suka gaba da fim ɗinsu, aka rabu da shi, aka watsar da shi. Duk da dai a wata mafiya ma an ce akwai wanda suka yi yunkurin taimaka masa. A cikin wancan labari dai mun kawo sanadiyar haukacewar tasa da kuma abin da ya faru. Sai kuma rigima da ta dinga ɓaɓɓarkewa a wani lokaci tsakanin Kamai da Abba Almustapha, aka sha tafa a nan, aka dinga rigima ta rashin fahimtar juna. Amma taɓa yi dai da Kamai ɗin da Sarki Ali Nuhu, wanda ana ganin kowanne cikinsu mai haƙuri ne. To amma fa an kai level ɗin da kowanne ya gaji da haƙuri da juna, aka yi wancan abin. A nan ne aka dinga turka-turka. Da kuma irin waɗannan labarai da muke kawo muku da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, ɓoyayyu da bayyanannu. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da gani.